A jama'a, assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu da aka yi min. Tambaya ta farko ita ce, wai dama akwai kan iyaka tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Amerika, ma'ana akwai boda tsakanin ƙasashen nan guda biyu? Sannan tambaya ta biyu ita ce, wai a shi dama shi Donald, shugaba Putin na Rasha ya iya Turanci ne? To, a gurguje zan ansa wannan tambayoyin. Ka san wasu sun fi son ka tafi kai tsaye, ba su son bayani sosai. To, a banka da malamin makaranta, ka san akwai bayani. Kuma gaskiya ne fa, saboda tsadar data ta ɓangare na da ɓangaren kuma mai saurare, kuma wannan magana haka ne. To, za mu ga ansa wannan tambayoyi guda biyu a gurguje. Akwai kan iyaka tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Amerika. A 1867 ƙasar Amerika ta sayi wani wuri, wani yanki na Rasha da ake cewa Alaska, a hannun wato ƙasar Rasha a kuɗi dala miliyan 7,200,000. Suka sayi wannan wuri a hannun wato a ƙasar Rasha. Wannan shi sa suka haɗa boda. Wannan wuri na Alaska wani yanki ne na Rasha wanda yake sai ka shigo wani ɓangare na Canada kafin ka tafi America. Ma'ana, daga America zuwa Alaska sai ka shiga wani ɓangare na Canada kafin ka tafi wannan yanki na Alaska, wanda yake a ka'idance wannan wuri da ya kamata a saida wa Canada ne. To, amma da yake ita America tana da kuɗi, ta fi ba wa Rasha kuɗi ta siya wannan wuri. Shi yasa ake da boda tsakanin ƙasar America da ƙasar Rasha ta ɓangaren Alaska. Sannan wani zirin ruwa ne da ake cewa Bering Strait ya raba wannan ɓangare na Alaska wanda yake mallakin America da kuma ƙasar Rasha, a wani yanki na ƙasar Rasha wanda ake cewa Chukotka. To, akwai zirin ruwa da ya raba su wanda ake cewa Bering Strait. Sannan akwai wasu tsibirai guda biyu, wanda wannan tsibiran guda biyu, ɗaya ya karkata ta ɓangaren Alaska, ɗaya ya karkata ta ɓangaren Rasha. Alaska kun san ɓangaren America ne. So wannan tsibiran guda biyu akwai ɗaya babba, ɗaya ƙarami. Ɗaya ana ce mai sunan tsibiran, sunan su Diomede, tsibirin Diomede. Akwai babban Diomede, akwai ƙaramin Diomede. Babban Diomede yana ɓangaren Rasha, ƙaramin Diomede yana ɓangaren America. Sannan ana masu laƙani da tsibirin gobe da tsibirin jiya. Tsibirin gobe shine na ɓangaren Rasha, shine babban Diomede. Tsibirin jiya shine na ɓangaren America, shine ƙaramin Diomede. Sannan akwai wani abin al'ajabi a wannan wurin, wani yanki na wannan tsibiran. Wato tazaransu, tsibiran nan da suke kan ruwa da suka raba America da Rasha a ɓangaren Alaska, tazaransu bai wuci mil 2.4 ba. Mil 2.4 bai kai kilomita 3 ba, amma kuma suna da bambancin awa 21 a bambancin su. Zaka kuma ga su suna kusa da juna, amma zaka ga idan ɓangaren babban Diomede wanda ke ɓangaren Rasha yana ranar Monday, idan ka tafi ɓangaren ƙaramin Diomede da ke ɓangaren America, su kuma yana bai shigo Monday ba, yana Sunday kenan. So suna da bambancin awa 21. Za ka ga wani lokaci, za ka ga idan ana dare a wannan yanki na babban Diomede, nan kuma ana safiya, kuma ga tazara bai wuci kilomita 3 ba. Saboda akwai wani abun al'ajabi na duniya, wanda wani abin da ake cewa international date line, wani layi ne da ya raba duniya into northern, into western and eastern hemisphere, ɓangaren west da ɓangaren east. Shi babban Diomede, wannan tsibirin, yana ɓangaren Rasha, yana eastern hemisphere. Shi kuma ƙaramin Diomede na ɓangaren Alaska, America, yana western hemisphere. So ita babban Diomede tana gaba da ƙaramin Diomede da awowi 21. So idan ka taho daga ƙaramin Diomede za ka je babban Diomede, ka dira, wataƙila a yau ka shiga a yau Lahadi, in ka tafi babban Diomede, daga ƙaramin Diomede zuwa babban Diomede, za ka ga ka tarar har Monday ta tafi. Ku nan ƙaramin Diomede kuna Lahadi ɓangaren America, babban Diomede kuna Litini ɓangaren Rasha, saboda bambancin awowi ɗin nan. Kun san ita duniyar juyawa take, kuma ta rabu ne kashin eastern hemisphere and western hemisphere. Ɓangaren, saboda juyawar duniyar da muke ciki, wani ɓangare zai fuskanci ɓangaren rana. Idan ya kuma juyawa, wannan ɓangaren da ya fuskanci rana zai koma dare, can inda yake fuskantar dare ya dawo rana. Haka duniyar take juyawa. So wurare da suke wannan ɓangare da suke fuskantar rana.
Idan ta juya ta juya, su za su koma dare. Can kuma wurare na duniya da suke fuskantar dare za su dawo su. Ya danganci da location ɗin da ƙasar ka take ko kuma wurin ka take. So waɗannan tsibirai guda biyu wanda ba su wuci kilomita 3 ba, ɗaya ɓangare yana ɓangaren wannan ɓangaren na mai dare, wani ɗayan ɓangaren kuma yana wannan ɓangaren mai rana. Wannan abin al'ajabi ne wanda masana a kimiyyar geography wanda suka dividing, wanda suka gano wannan abu. Shi yasa muke da wannan international date line da ake cewa, wanda yake shine yake divided din calendar na duniya, wanda suka san geography sun san abin da ake nufi. Wannan zai, idan ana so a bayani sosai, dole sai an yi wani bayani na musamman akan wannan. To wannan su ne boda na tsakanin America da Rasha. Su ma akwai tsibirai guda biyu nan da aka raba ta wajen lokacin da America ta sayi wannan wuri. To sai aka ga ta ɗauki tsibirin ƙaramin domin da ita kuma Rasha ta ɗauki wancan tsibirin, abin da aka yi. Sannan kuma batun shugaban ƙasa a Rasha Vladimir Putin, ko ya iya turanci? Vladimir Putin ya iya turanci sosai, sai dai yana turancin zaka ji accent. Ba India zaka ji accent ɗinsa, Pakistani zaka ji accent, Balarabe zaka ji accent ɗinsa, East Europe da sauran duk zaka ji accent ɗinsa. Vladimir Putin ya iya turanci sosai, sai dai a fagen diplomasiya baya turanci, dole sai ya zo da interpreter, wato mai fassara abin da ake. Kuma yana sanama kawai ana zuwa ne a zo da interpreter kawai saboda haka tsarin yake. To amma kuma wani lokaci, ta bakin Dmitry Peskov, ya ce wani lokaci shi kan shi interpreter wanda yake wa Putin interpreter, Putin zai riƙa gyara mai idan an faɗi wani magana ta wannan ɓangaren. Idan ya yi wa Putin interpreter, sai Putin ya ce, "A baka fahimta da ke, ga abin da suka ce." So Putin ya iya turanci sosai. Akwai wurare daban-daban da ya turanci, amma idan aka zo a fagen diplomasiya baya turanci. Amma wato magana na wani magana haka ba na diplomasiya ba ko wani abu na ƙasa, yana turanci sosai. Kuma an ji shi inda ya turanci a 2009, inda ya hira da wato CNN lokacin su Fareed Zakaria, ya hira da shi da turanci aka hira da shi. A 2010 akwai wani gala charity da aka a St. Petersburg a garinsa, wanda za a tara kuɗi ma marayu. Akwai irin su Kevin Costner, irin su Ruth Kusel, su Kurt Russell sun zo wurin, Hollywood, Nollywood actor, wanda ya yi turanci a wurin sosai. Ya ɗauki wajen minti kusan 30 yana turanci, kuma tsantsan turanci yake yi. Sannan a 2013, a lokacin da aka ba wa Rasha ragamanta kula da Olympic na wannan na 2020, ya yi turanci sosai. Akwai turancin ma da ya yi da yake ce "Priority of National Project". Wani turanci ne wanda ya karaɗe duniya a wani lokaci, wanda yawansu sun ɗauka bai iya turanci ba. Putin ya iya turanci sosai. Kar ku manta, KGB agent ne, intelligent KGB agent ne, ya riƙe ƙasar East Germany shi kaɗai. Sannan kuma kwanan nan an ji turancin da yi wanda ke wannan ma kawai da ɗan kaɗan yi, wanda yake ce za mu haɗu a Moscow da turanci da sauransu. Akwai wurare daban-daban da ya turanci wanda yake ya iya turanci sosai, wanda yake in kuna so ku je ku ji interview ɗinsa da CNN da aka yi a 2009. Sannan ku ji kuma wannan gala charity festival da aka yi a St. Petersburg, na ma turanci. Sannan ku ji lokacin da ya addressing Olympic da aka ba Russia za ta apply, nan ma ya yi turanci. So wannan Putin ya yi turanci sosai. Kuma ba da bayan turanci, ga yaren Rasha da iya, sannan kuma ya iya Jamus kamar iya inda ya yaren Rasha. Sannan saboda tsabagen iya Jamusanci ma, a lokacin da Angela Merkel ta kama shi ziyara, bai yi Rasha ba, bai yi turanci ba, sai ya mata da Jamus. Ya iya yare daban-daban, amma yarurrukan da ya fi iyawa su ne Jamus, Rasha da turanci. Turancinsa sosai kuwa ya iya turanci, sai dai akwai accent, kuma kowa yana da accent. Har mu ma nan Najeriya akwai masu accent. So mutum ne wanda yake yana da basira sosai kuma yana da kwanya sosai. Akwai hira da aka yi da wato Christine Lagarde, shugaban IMF na duniya, wato wannan ƙungiya masu ba da kuɗi na duk duniya. Ta ce idan kana magana da Putin dole sai ka yi hadda, saboda shi an train ɗin shi ya hadda, baya riƙe takarda, baya riƙe komi a hannunsa. To a wannan su ne bayanai a taƙaice kenan.